Mu a wannan tsarin mu ne a haƙƙo mu gaya ma gwamnatin nan gaskiya kuma mu yaba mata idan ta yi abin arziki. Mai girma gwamna ubanmu ne, kuma muna gaya mashi cewa ya ji tsoron Allah. Wannan amanar da Allah ya bashi ya riƙe ta bil haƙi. Wallahi in ya riƙe wannan amanar da Allah ya bashi, to shine zai yi nasara. Kuma in Allah ya taimake shi ya riƙe wannan amanai, zai yi nasara a duniya da lahira. Kuma 2027 cikin ruwan sanyi, yadda Allah ya tsaya mai yanzu shine gwamnan jihar Kano. Shi kanshi ya san cewa in ba dan tsayawa Allah ba, ba wanda da ma wani zancen ake ba wannan ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Matuƙar muna gari kuma muna da rai da lafiya, za mu ci gaba da zuwa muna duba shukar da muka yi, muna duba wannan dashen da muka yi na alkhairi, inda aka yi daidai mu ci gaba da yaba ma gwamnati, inda kuma ke ganin an kauce mu jawo akalarta. Saboda na sha faɗa maka cewa kullum mu ne a haƙƙo da mu gaya ma gwamnatin nan gaskiya, kuma mu ne muka fi kowa cancanta wajen mu nusar da ita. Saboda duk abin da ka gina da hannunka, to yana da kyau ka ga cewa ka yi iya yinka, wannan abun ya tsaya kuma ya yi tsayuwa tsayuwa irin ta daka. A wannan gaɓar muna yi ma mai girma gwamnanmu, gwamna mai adalci, muna mashi addu'a alkhairi da fatan samun nasarori. Muna mai addu'a Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amarinsa, Allah kuma ya riƙo da hannayensa. Duk abin da yake na daidai ne, Allah ya kai hannun shi a gurin ya aikata. Duk abin da al'umma za su ji daɗi, za su yi farin ciki, muna addu'a Allah ya kai hannun gwamna ya aiwatar da wannan abun. Kuma duk abin da yake na kuskure ne, muna addu'a Allah kada ya kai hannunsa, Allah kuma ya haska musu su gane cewa kuskure ne, kada su aiwatar da shi da dukkanin wa'anda suke maƙarrabansa ne a cikin wannan gwamnati. Saboda wannan gwamnatin in ta daidai, mu mun fi kowa farin ciki. Babban abin da ke samun farin ciki kullum mu shi ribar da muke girba, in akwai wata riba da ake girba bayan an gama yaƙi a dimokuraɗiyyance, to mu shine in aka yi ma talaka abin da yake so, aka cika alƙawurkan da aka ɗaukan ma al'umma. Kuma alhamdulillah gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta. Muna yaba ma gwamna, ko babu komai, ko mun ƙoran makin ka, idan kai lecturer ne irin wanda suke na daɗin nan ma, wanda suke da wanda suke bada su ce one and a half, two and a half, to insha Allah duk ƙoran makin ka, in ka zo ka duba yadda gwamna yake riƙe da jihar Kano, to insha Allah za ka ce mashi ka ba shi 75%. To alhamdulillahi, dama abin da ake buƙata shine mai ga shugaba ya zama a ce daidan shi ya fi kuskuren shi. Kuma ga dukkanin yadda aka kamo ludayin, ko maƙiyi ya san cewa yau ta fi jiya, kuma abin da ake aiwatarwa ana aiwatar da abin da al'umma suke so. Kuma wannan ne zai nuna maka idan ka ga lokacin da shi gwamna ya fito, za ga tsakanin shi da shi da talakawa, za ka samu cewa fatan alkhairi ne, suna ɗaga mashi hannu, suna mashi addu'o'in alkhairi. Wannan shine ke gwada maka cewa suna gamsuwa da abin da ake yi musu.
To amma injiniya, irin kuɗin da kuke fitowa kuke haskawa gwamnatin inda kuke ganin cewar an yi tuntuɓe, wasu suna ganin cewar kamar ƙafar ungulu kuke wa wannan gwamnati taku, duba da kallon da ake muku na cewar kamar ba kwa jure hamayya irin ta siyasa.
Malam Buhari, ai ban fahimci ma me kake son ka ce ba. Ƙafa angulu ake ma gwamnati ko
Kamar wani zagon ƙasa kuke wa ita wannan gwamnati taku. Tuntuɓen da kuke haskawa kuna cewa a gyara can ko kuma can ba a yi daidai ba.
To abin da nake son ka fahimta, Malam Buhari, kamar yadda na gwada maka cewa mu muka san wahalar kafa gwamnatin, ai ba wai da baki nake faɗa ba. Duk wanda yake a cikin tsarin, ka gane ai, wanda fa yake, ba wanda ya shigo ba, wanda yake wanda aka dama da shi, aka sha tare da shi, duk abin da muke faɗa shi ya san cewa Duk irin faɗan da za mu yi ma gwamnatin nan, mun cancanci mu mata. Saboda lokacin da aka ba Abba takara, lokacin da wasu ma ke ganin abun ma kamar wasan kwaikwayo ne ake. Ina baka labarin nan tun kafin mu je Lugard a primaries. To mu ne muka rinƙa anso sticker, mu ne mutane na makusanta na jikin Abba, ba mu wuce mu huɗu ko mu biyar ba da muke karɓar sticker muna bin masu adaidaita sahu. Muka aje komai da muke saboda mu tallata shi, saboda ko babu komai umarni ne daga jagora cewa ga wanda ake so. Kuma Abba nan, duk wanda in ka ji baka gane ko baka san nagartar shi ba, in baka yi mu'amala da shi ba, in dai kana nesa da nesa da shi, ba lallai ba ne ka fahimce shi. Amma in dai ka taɓa mu'amala da shi ta mutum da mutum, za ka gane gaskiya amanar shi, kuma za ka gane irin son da yake yi ma talaka da irin kishin shi na ai aiki. Wannan abun shi ya bayu. Kuma duk lokacin da muke wannan abubuwan, kaga ai mu ne a haƙƙu kenan da mu zo mu yi ma Abba nasiha. In muna mashi, ya san cewa masoya ne. Duk wani wanda zai zo ya hau motar daga baya, to ai bayan mun tura ta tashi ne. Ka gane abin da ke nufi ai? To ba zai yiwu kuma a ce bayan mun tura ta tashi ba, sannan kuma a zo a ce kuma he mu zira mata ido, mu ga za ta tunkari rami mu zira mata ido. A musulunci, ko da a ce ni daga jam'iyyar hamayya nake, in na ga ba daidai ba, to shine in zo in gyara, in faɗa, in ce a gyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koya mana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Manzon Allah ya ce fa kazalika adaful iman. Babban abin da ake buƙata duk lokacin da an yi daidai ko ana yin ba daidai ba, to ka iya bakin ƙoƙarin ka ka faɗa da in za ka iya a matsayinka na wanda yake in Allah ya baka dama ko kai shugaba ne, ka hana abin da ƙarfi, ma'ana ka riƙe da hannu, kar ka bari a aiwata. In baka iya, to kana da bakin da Allah ya baka. Manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, shine ka wa'anzartar, ka nusantar. Wannan kuma nauyi ne akan dukkanin musulmi. Ka ɗauka wai idan ka ga shugaba yana yin wani abu ba za ka, kowace irin jam'iyya kake, in dai kai mutumin kirki ne, ya kamata in ga ana yin daidai ka ce ka yaba. In ma ba za ka yaba ba, to za ka iya yin shiru kai addu'a. Amma idan ka ga ana yin ba daidai ba, rauni ne ma ka ba abun a zuciyarka, rauni ne. Wannan ya gwada cewa imanin ka bai gama cika cikakken imani ba. Shine in ka gani ka zo ka faɗa. Kuma a tsarin Kwankwasiya nake gaya maka, in muka zo muna magana, ka gane ai, idan ga mutum bai san mu ba, to kawai kila ba mamaki shi ɗin ne tsayin shi bai kai ba ne ya hango mu. Amma in dai tsayin ka ya kai, to za ka hango mu, za ka san kuma su suwaye, mu suwaye. Shi gwamna da ake magana a kai, a ce a faɗa mai gaskiya, ai shi ya san mu. In ana magana ƴaƴa na halak, to mu ne ƴaƴan shi na halak, wanda in suka faɗi mashi ya san cewa magana ce ta soyayya. Ka gane abin da nake nufi ai? To saboda haka ba magana wani hamayya ko wata adawa, a'a, magana ce ta mu mun gina abu kuma muna son abun nan ya ɗore, kuma muna son cewa in Allah ya taimake mu 2027 cikin ruwan sanyi a zo a maimaita gwamnati, saboda mun san wahalar kafa gwamnati, mun san wahalar ansan gwamnati a hannun masu mulki.
Amma wasu na ganin cewar idan har gwamnatin ta tafi a haka, irin yadda ake kallon salon kamun ludayin tafiyar mulkin, za a samu kurakurai da dama a shekarar 2027.
To ai matsawan muna numfashi, mu ba za mu bari a samu wannan kurakuran ba. Ai shine muke gaya maka, duk abin da muka ga an yi daidai za mu zo mu yaba, wanda kuma muka ga an yi kuskure, kowaye a cikin tsarin nan, in muka ga yayi ba daidai ba, za mu zo mu gaya mai. Ka san dalilin? Saboda babu wanda muke bambaɗanci. Ka san idan kana yi ma wani bambaɗanci ko kana tunanin wani zai baka ko zai yi maka, shine ƙila ba mamaki sai ka zo ka zame ka kasa faɗa mai gaskiya. To mu mu'amalar da muke da dukkanin wasu jagorori a cikin tsarin nan, mu'amala ce muke yin ta irin ta mumini da mumini. Yadda ya kamata mumini ya mu'amala da ɗan uwan shi mumini shine mai idan ka ga mutum yayi daidai ka faɗa mashi, amma faɗa wai bil mau'izatil hasana.
Ana ganin kamar irin waɗanda watakila a iya cewa an yi faɗi tashi tun a bayan lokacin da ake ta fafutuka, yanzu kuma ba a ba su wani abu na mukami wanda za a tafi tare ba, shi yasa kuke iya fitowa ma ku faɗi irin wasu abubuwa wanda kuke ganin cewar gwamnatin ya kamata a ce ta kalle su domin ta gyara.
Ba haka ba ne ba. Ai idan ka san kanka, ko cikin tandun mai aka saka ka, sunanka ba zai taɓa canzawa ba. Yanzu ko cikin tandun mai aka ce aka zo aka tsuma mu, to wani tandun ne ba mu shiga ba? Ka gane abin da ke nufi ai? Ai daga zuciya ne. Idan zuciyarka kana da ƙarfin zuciya, ko a me kake zaka iya faɗin gaskiya. Kuma abin da nake son ka gane, wai a ba mutum wani abu ko ka a bashi, Ai duk wannan abu in kana da ƙarfin imani, ka san cewa babu wanda yake badawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Kuma ka sani cewa arzikinka tun kana cikin cikin mahaifiyarka a rubuce yake. In ka yarda da wannan ƙaddara, kana da wannan ilimin, ba da ka kake tafiya ba. To shi yasa wannan baka da wani wanda zai zo ya ɗaga maka wani kai a cikin duniya ya gwada maka cewa shi wani isasshe ne a rayuwarka. Ba ka da wani wanda zai iya tasiri a rayuwarka. Yadda Allah ya tsara maka rayuwarka, ko a bakin kura kake sai ka yi ta. Da Allah ya so Annabi Musa ba a gidan Fir'auna ya rayu ba? Duk duniya akwai inda ake ƙin Annabi Musa irin gidan Fir'auna? Dubunnan mutane nawa aka kashe dan kada ya zo, amma da Allah ya so ya raya shi a gidan, da yake akwai arzikin shi a gidan, sai da ya je ya ciwo. To ka gane cewa idan ka samu, gwamna baya arziki. Wani kowane ne cikin ko ma waye a cikin tsarin gwamnati ba zai kowa arziki ba. Kowa arzikin shi na hannun Allah. Babban abin da ake buƙata kai a matsayinka na musulmi, kowaye za ka yi mu'amala shi, ka gaya mai gaskiya. Ita gaskiya abu tana ɗan wani abu za ka iya gaya mutum yanzu ba lallai ba ne ya fahimce ka, kila ba maki sai ya koma gefe guda ya zauna sai ya gane cewa ashe gaskiya ce ka gaya mashi. Saboda ita gaskiya ba lallai ba ne sanda ka faɗe ta ka ce wai dole sai an ɗauka. Kada ka yi wannan tunanin. Ba ka da wanda za ka gaya ma gaskiya ka ce ina faɗi gaskiya a dole sai ka yarda da ita. A'a, kai ka faɗa ka fita.
Da wannan
Wani mawaƙi na cewa wai mu dai aikin mu faɗa maku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba ga nadamin mai ƙin gaskiya. Mu a wannan tsarin mu ne a haƙƙo mu gaya ma gwamnatin nan gaskiya kuma mu yaba mata idan ta yi abin arziki. Mai girma gwamna ubanmu ne, kuma muna gaya mashi cewa ya ji tsoron Allah. Wannan amanar da Allah ya bashi ya riƙe ta bil haƙi. Wallahi in ya riƙe wannan amanar da Allah ya bashi, to shine zai yi nasara. Kuma in Allah ya taimake shi ya riƙe wannan amanai, zai yi nasara a duniya da lahira. Kuma 2027 cikin ruwan sanyi, yadda Allah ya tsaya mai yanzu shine gwamnan jihar Kano. Shi kanshi ya san cewa in ba dan tsayawa Allah ba, ba wanda da ma wani zancen ake ba wannan ba. To in Allah ya tsaya maka kai da tsarin Allah, ka riƙe Allah, wallahi ka saki kowa ka kama Allah, ba za ka yi nasara.